Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. 'Yan mata, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace budurwa da kike ta neman sirri na mallakar saurayi, to albishirinki, ga sirrin mallakar saurayi, ga laƙani na mallakar saurayi mujarrabi da yardar Allah. Dukkan mace budurwa da kike da saurayi, kina son saurayin nan naki, amma kuma shi saurayin naki sai kika fahimci baya wani son ki, bai wani damu da ke ba, yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya. Idan kin kira shi a waya baya ɗauka, idan kin masa magana ta WhatsApp ma baya kula ki. Ke kuma kina son sa, kin kamu da son sa, amma kuma shi yana nuna miki baya wani son ki, bai wani damu da ke ba. To in har kina so ki mallake saurayin nan naki, in har kina so ki janyo hankalinsa kanki, in har kina so ki jawo ra'ayinsa zuwa gare ki, to ki amfani da wannan sirrin a kansa in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan mace budurwa da kike da saurayi kuma kin tabbata tsakaninki da Allah kina son saurayin nan naki ne da aure, so kike ki ya aure ki. To kuma amma sai ya zama shi saurayin naki yana nuna miki baya wani son ki, bai wani damu da ke ba, yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya. Ke kuma kina son sa, amma kuma shi ɗin yana nuna miki baya wani son ki. To in har kina so ki mallake saurayin nan naki, in har kina so ki janyo hankalinsa kanki, in har kina so ki jawo ra'ayinsa ya zuwa gare ki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake saurayin naki. Zai so ki, zai ƙaunace ki, hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa zai dawo kanki in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallaka. Sai dai in mace budurwa ba ki yi shi ba, amma in dai kin yi wannan sirrin akan saurayinki, to za ki mallake shi, zai so ki, zai ƙaunace ki, hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa zai dawo kanki in sha Allahu ta'ala. In dai kina so saurayinki ya so ki, in dai kina so ki janyo hankalinsa kanki, to ki amfani da wannan sirrin. Ko kuma wata budurwar kuma za ka ga a'a, tana ta soyayya da saurayinta, tana son sa, yana son ta, suna ta soyayya sosai. Amma kuma kin yi, kin yi da shi ya aiko iyayensa wajen iyayenki amma ya ƙi. To in kina so ya aiko iyayen nasa wajen iyayen naki, ki amfani da wannan sirrin a kansa. In sha Allahu ba ma sai kin ce masa ya aiko ba, shi da kansa ma zai aiko iyayen nasa. Dukkan wata mace budurwa da kike da saurayi, ke da shi kina son sa, yana son ki, kuna ta yin soyayya, amma kuma sai ya zam ya ƙi ya aiko iyayensa wajen iyayenki, kin yi, kin yi ya turo iyayensa wajen iyayenki amma ya ƙi. To ki amfani da wannan sirri, in dai kin yi shi to zai turo iyayensa shi da kansa in sha Allahu ta'ala. Da shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan mace budurwa kina so za ki yi shi, to da farko za ki samu farar takarda, za ki samu tawada. Idan kika samu farar takarda, kika samu tawada, to sai ki tafi jeji, sai ki samo itacen lalle. Idan kika samo itacen lallen nan, to sai ki zo sai ki feƙe wannan itacen lallen sai ya zama alƙalami. Kamar yadda kika ga an yi rubutun nan, to ke ma haka za ki rubuta a jikin farar takarda.
Kamar yadda kika ga an yi rubutun nan, haka za ki rubuta a cikin farar takarda. Dukkan abubuwan da kika ga an bubbuɗa ɗin nan, to ke ma za ki buɗa su kamar haka. Za ki saka sunan ki ke a sama, sai ki saka sunan saurayin naki a ƙasa. Bayan kin saka, sai ki naɗe wannan takardar, sai ta zama laya. Idan ta zama laya nan, za ki ajiye ta sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n daren nan yayi, to sai ki tashi, sai ki yi alwala. Bayan kin yi alwala, to za ki zo za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyun ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Bayan kin yi sallama, za ki yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To sai ki ɗauko wannan layar, sai ki ɗaura ta a saman carbinki. Idan kin ɗaura, to sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa, to sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin falamma ra'aynahu akbarnahu", da niyyar Allah ka mallaka min saurayina wane. Allah ka janyo min hankalinsa kaina, Allah ka jawo ra'ayinsa zuwa gare ni. Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarsa, Allah ka sa ya so ni, Allah ka sa ya ƙaunace ni. In kuma so kike turo iyayensa wajen iyayenki, to sai ki faɗa da ni Allah ka ba wa wane ikon aiko iyayensa wajen iyayena a ƙulla magana. To za ki wuridinsa kullum 1111 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar za ki je jikin randa da ƙasa, ki tona rami, sai ki binne ta. Wannan sirri in dai kin yi shi akan saurayinki, to sai dai maganar aure da yardar Allah.